Tana tasiri ga duk wanda ainihin ya samu kanshi a halin ainihin wato barna ta wannan dukiya. Allah ya kyauta. Don haka sai a kiyaye jama'a, kuma ku taimaka mana mu masu wa'azi da ainihin takawa mazajen ku birki. Sannan wani lokacin kuma ku taimaka mana da wajen rashin ɗorawa mazaje buƙatu da matsaloli. Sannan ku taimaka mana wajen rashin takurawa dangane da al'amarin aure, domin maza da yawa sun hallaka saboda so ike gina wa matar shi gida mai kyau, ya sai mata ƙanƙareriyar mota, so yake ya burge in ya je neman aure, so yake yayi kaza yayi kaza, wanda za a ce ai duk garin nan babu kamar mijin wance, babu kamar saurayin wance, babu kamar ɗan gidan wance. Lallai ne mata su taimaka wajen ainihin kimsawa mazajensu nasiha da kuma wasiyoyi na gari. Allah ya taimaka. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Hadisin ya zo ne don ya bayyana mana cewa yayin da ake da gaskiya a duniya, Allah yana nuna musu gaskiya a aikace, shine in sun yi jihadi wuta ma ba ta zuwa ta ci wannan ainihin abin da suka aje na ainihin wato sadaka ko kuma ganima da suka tara, har sai in ya zama akwai tsarki, akwai gaskiya a ciki. Ishara akan kenan ke ma yanzu in kin tara dukiya haramun, Allah ba zai karɓi duk abin da kike da ita ba. Ai wannan ne kai malamai suka tattauna. Ku karanta sharhin Arba'una Hadith mai suna Jami'u Al'ulumi wal Hikam na al-Imam Ibn Rajab a ƙarƙashin hadisin wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Mutum ya ci haram, ya sha haram, ya girma kuma yana ta yayi man haramun. Fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amsa mishi? Aka ce ina hukuncin mutumin da ya je samo kuɗin sata ya zo gina masallaci? Shin wanda ya salla a masallacin sallar shi ta yi, yana da lada? Malamai suka ce dangane da wanda ya salla a masallaci ba shi da matsala, sallar shi ta yi. Amma shi da ya gina masallacin da dukiyar haramun, shine ko kaɗan Allah ba zai ba shi lada ba, kuma wannan dukiya ranar alkiyama sai ya biya ta. Ina hukuncin mutumin da ya aikin hajji da dukiyar haramun? Ba shi da aikin hajji, hajji ta ɓaci. Ina mutumin da ya salla alwala da ruwan sata, ruwa ne ya sata, ba shi da alwala, ba shi da sallah, tsarkin shi bai ba. Don haka ku kiyaye jama'a, Allah ya tsare mu. Asadis, hadisi na shida daga cikin jeren giyar hadisan da malam ya kawo, an Abi Khalidin Hakim ibn Hizamin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق عليه. Wani sahabi ne mai suna Abu Khalid, wato alkunyar shi Abu Khalid, sunan shi Hakim ɗan Hizam, Allah ya ƙara mishi yarda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu ciniki, mai saye da mai sayarwa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Me wannan magana take nufi? Na zo wurinka na sai omo, sai kuma na zauna jin BBC ko na zauna karanta wata jarida ko na zauna muna hira da kai. Kafin in tashi sai na ji na fasa sayan oman, sai in aje maka oman kan ce ba ni kuɗi na. Tunda ba mu rabu ba, ciniki bai kullu ba, ina da yancin in saba, in fasa, afwan. Kai kuma da ka sayan min da oman, yayin da ka zauna, na zauna ina hira baka bar wurin ba, haka siddan kai ma ka iya cewa wane e miƙo min oman nan, ga naira ka 10, na fasa siyarwa. Lafiya? Ce na fasa. Shari'a ta ba da wannan damar ga masu ciniki guda biyu matuƙar suna wurin ba su rabu ba. Kowane ɗaya daga cikinsu zai iya fasa cinikin kuma yana da iko akan ya fasa ɗin. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa, idan suka yi wa juna gaskiya, mai saye ya faɗi gaskiya, mai sayarwa ya faɗi gaskiya, wa bayyana, kuma suka bayyana wa juna haƙiƙanin al'amari, in ya zama akwai wani illa, in ya zan akwai wani aibi, ya fito ƙarara ya faɗi, burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka a cikin cinikinsu. Ashe albarkar ciniki ta danganci gaskiyar mai saye da mai sayarwa.
Wa in katama, in suka ɓoye gaskiya, wa kadhaba, suka sharara wa juna ƙarya, ko ɗaya daga cikin su wa ɗaya ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a kwashe albarkar cinikin, sai ya zama babu albarka. Kuɗi kai ka karɓa, e, kuɗin iyakarsu kenan, ba su da wata albarka. Oman da ka ɗauka kai kuma ba zai albarka ba, iyakar kumfar banza zai yi kawai ya ƙare. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana da cewa idan aka samu masu ainihin saye da sayarwa, idan suka yi wa juna gaskiya suka rabu, ciniki ya tabbata. Amma in aka gano cewa an yi ƙarya ko an yi maguɗi a cikin cinikin, misali, ina da akuya zan tafi kasuwa sayar da ita, akuyan nan ashe ta haihu, sai in batta sai hantsarta ta cika da nono bayan kwana 4 ko 5, sai in ɗauke ta sai in kai ta kasuwa. Sai wani ya ga akuya da nono ya cika hantsa tantsan tantsan, sai akuya 20,000, 25,000. Yana zuwa gida sai ya matse nonon nan, da ya matse nono sai ga nono ya lankwame, nono ya ƙi tasowa, ya ƙi cika. Yaya aka yi? Ashe maguɗi ne abin. To ni ɗin nan yanzu sai in jawo akuyan nan, sai in dawo da ita wurin wanda na siya da dabino ƙwarya kwano guda, kamar tiya guda na dabino ko mudu guda, sai in zo in bashi akuyan nan, ya bani kuɗi na 25,000, sannan in bashi wannan dabino a matsayin nonon shi da na shanye na akuya, ya mayan min da kuɗi na. Kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta a cikin wasu ingantattun hadisai. Hakan aka gane akwai wata rashin gaskiya a wata yarjejeniya da aka kulla, misali aure, kaga sarkaceciyar yarinya kana so, ashe tana da farfadiya. To in ka zo sai a ce maka sai dai yarinyar nan tana da farfadiya, a yarinyar nan tana da aljanu suna tashi, yarinyar nan tana da kaza, duk wata illa da ke tattare da ita sai a fito a faɗi. Ranar da al'amari ya bayyana, to ba za ka ce ai kun yaudare ni, a'a, sai a ce an faɗa maka ka ce ka ji ka gani, don haka yanzu ya rage ko ka yadda ka ci gaba da zama da ita, ko kuma ba ka zauna da ita ba sai ka sake ta, ba za a baka ko kwabo daga cikin dukiyar aure ba. Amma ka auri yarinya da zimma cewa lafiyayya ce, sai bayyana ashe tana da ciwon hauka, in sanyi ya buga ta kan haukace, sanyi na bugawa kwa ta haukace. Yaya aka yi? Sai aka turo ta kakarta ta zo ta maka bayani, wallahi dama fa haka yarinyar nan take. To me yasa ba ku bayyana ba? A'a, to ai mun ga idan ka ya rufe ne kana santa, kaza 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 kaza. A'a, to shikenan, sai ka ce baka yadda ba. Eh, to a nan za a mayar maka da duk abin da ka kashe na aure ne, su zo su ɗauki yarsu. Allahumma sai in ka haƙura akan cewa za ka ci gaba da zama da ita, amma sai ka yi sharaɗi, sai ka ce amma a rage maka sadaki, 10,000 da ka bayar to a da 7,000, ya zama sadakin 3,000 ne, ka je ka neman mata magani na 7,000. To duk sharaɗin da ka yin an amince, to a nan kuma babu laifi. Abin da wannan magana take nufi shine kasuwanci na albarka ne da gwargwadon gaskiyar 'yan kasuwa, ko? Haka kai kuma da za ka je ka yi tsafi, ka je ka samu kuɗi na tsafi, ashe takaddu ne kawai, sai suka zama nerori, sai ka zo sai ka yi sayayya. Daga baya, bayan ka ɗauki kaza ka tafi, sai aka ga abu ya zama takaddu, sai a kira ka, ka dawo da abin da aka baka, a baka takaddunka na banza. Ba za ka ce to a mai maka da su yadda suke ba, a ai asirinka ne ya tonu. Ina fatan ku gane wannan. Don haka, afwan, na zuwa. Don haka duk sanda za a ƙulla wani aure, ku kiyaye, idan har akwai matsala tattare da wannan yarinya, ku fito ku faɗa musu gaskiya. Idan akwai wata matsala tattare da shi, ku fito ku faɗa mishi gaskiya. Duk sanda za ki siyar da wani fili naki, me yasa za ki siyar da filin? A'a, da rani yayi sai a ga shuri ya fito, da an zo an fara fandisho sai aljanu su zo su rushe fandishon. To in wani ya zo zai sai filin, sai ki faɗa mishi, to ala gafata malam, filin nan dai da an sa fandisho aljanu sai su zo su rushe. In ya ce ba komai, ai ni malami ne, ina da ismullahi al'azam, shikenan sai ku siyar mishi. Amma in kuka siyar mishi da fili, daga baya ya gano ai ga sirrin filin, yana da yancin ya rusa cinikin. Don haka ku kiyaye, ciniki ba kuɗi ake so ba, albarka ake nema jama'a.
Ita ku albarka ba a kuɗi take ba, albarka a wurin Allah take. Mutum nawa ne suke da kuɗi, kuɗin ba albarka? Mutum nawa ne ba su da kuɗi, rayuwarsu take da albarka? Na haka ku yi ƙoƙarin ku kiyaye gaskiya. Wannan shine ainihin wa'azin namu, wanda shi kanshi wa'azin, kasusuwan da za su fita na video da audio da CD da MP3 da DVD da wane ne, duk gaba ɗaya abin da za mu samu shi kenan, gaskiya. Malamai su tsaya da gaskiya, ɗalibai su tsayi da gaskiya, masu mulki da waɗanda ake mallaka su tsayi akan gaskiya. Mata aure ki zama mai gaskiya, miji ka zama mai gaskiya, saurayi ka zama mai gaskiya, ke ma budurwa ki zama mai gaskiya.